Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 49. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah. Rauda ta ci gaba da renon cikinta cikin kulawar Allah da Ramadan. Duk da nauyin al'umma da ke kansa, yana iyakar ƙoƙarinsa a gare ta ita ma. Ga Gimbiya Su'ada kadaran kada han tsakaninsu. Babu gallazawa, babu kuma nuna damuwa. Dan ko Taura House ta je, za ta je ta gaishe ta. Ta amsa ba kamar da ba, sai dai iyakar gaisuwa ce kawai. Ba za ta kula ta ba, ba kuma za ta hantare ta ba. Haka ma tsakaninta da Anta Hanna. Takan leƙo gidan lokaci-lokaci su gaisa. Wani lokacin da mutanenta 'yan siyasa, wani lokacin kuma ita kaɗai sai masu tsaronta. So uku tana zuwa gidan mominta Asabe. Haka ma gidan su Bilkisu da ke nan Bingo, du ta je. Su Fatisa ne dai har yanzu bata leƙa ba saboda ba a nan Bingo suke ba. A haka cikin ta ya cika watan haihuwa, raki da shagwaba ko ya ƙaru. Dole kuma Anta Zara diyar Yafindo ta dawo nan gidan gwamnatin da zama. Dan Anna dai ta ƙi hakan, duk da Ramadan ɗin jika ne. Tunda ta shiga watan kwanakin haihuwarta ta daina zuwa makaranta, sai dai su Basma su zo mata da bayanin abin da aka yi. Ran da take jin lafiya ta fahimta, saɓanin hakan ta ce su barta, ita karatun ma ba za a yi ba. Sukan yi mata dariya da tausayinta. Dan hatta uban gayya idan ta birkice masa da rikici dariyarsa kawai yake kwasa, kafin ya koma lallashinta a shirya da ƙyar. Dan ana saka ran haihuwarta har kwanakin da aka bata asibiti suka gota. Ko da Ramadan ya nuna damuwarsa da Tawa ta ce kar ya damu, ana samun irin hakan ba wai komai ba ne. A dai ci gaba da mata addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Alhamdulillah. A wani dare na Juma'a da ya daidai da cikar cikinta watanni 10 cif, ta farka da gigitacciyar naƙuda. Rikicewa Ramadan yayi, da kyar ya iya kwantarolin ɗin kansa ya saka jallabiya, sannan ya fito ya kira Anti Zuhura. Da taimakonta suka ɗauki Rauda zuwa asibitin cikin gidan, yayin da tuni su Basma suka sanar da Anne. Babu ɓata lokaci a daren Anna da Tawa suka nufo gidan, inda suka samu har wata dakta ta shiga da ita ɗakin haihuwa. Aiko babu ɓata lokaci Momin Jafar ta rufa musu baya ita ma. Tana shiga ko ta tarar da Dakta Ingozi tana niyyar halaka yaro da ma'uwar. Wata irin muguwar bangaza ta kai mata tare da sauke mata tagwayen maruka. Daga haka ta hankaɗo ta waje ta koma kan Rauda. Kowa ya yi mamakin yadda aka hankaɗo Dakta Ingozi waje, gashi da Tawa ta ce security su riƙe mata ita har sai ta fito. Hakan kuwa aka yi, zuciyarsa Anna falwas wasi. Dama shi Ramadan suna kawo ta ya koma ciki, kamar yadda Anti Zuhura ta bashi umarni. Maimakon zama sai ya alwala ya fara nafila da nema matarsa sauƙin nakuda da fatan Allah ya sauke ta lafiya. Tabbas Dr. Ngozi ta yi wa Rauda lahani. Sai dai cikin amincin Allah an samu damar ciro jaririn ta hanyar yi mata tiyata kamar yadda Dattawa ta yanke shawara. Dan ƙarfin Rauda ya nemi ƙarewa saboda yadda Dr. Ngozi ta dinga danna kan yaron da yake ƙoƙarin fitowa kafin Momin Jafar ta iso. Sai gabanin asuba suka fito. An ci nasarar ciro santalelan yaro, gashi ƙato, da alama uwarsa ta ci ta ƙoshi. Sai dai babu dama ganin Rauda har sai ta samu isasshen hutu kamar yadda Dattawa ta ce. A take murna ta gauraye gidan gwamnati. Kowa kuma na ma Rauda fatan samun lafiya. Lokacin da jariri ya je hannun uban gayya Ramadan, hawaye ya ji ya cika masa ido. Ya sumbace shi tare da rungume abinsa yana mai jin ƙaunarsa na ratsa shi. Wannan shine karo na biyu da Allah ya masa kyautar da kuɗi ba sa badawa, haka ma mulki da ɗaukaka. Ya buƙaci ganin Rauda, duk da Dattawa ta ce a dakatar da shi, amma ya bata haƙuri. Dole aka ƙyale shi ya shiga shi kaɗai ya duba ta. Tausayinta ya kama shi, ya dinga jera mata tagwayen kisses da addu'o'i. Zuwa wayewar gari labari ya karaɗe lungu da saƙo na ƙasar Naya akan shugaban ƙasa ya samu ƙaruwa. Ga hoton bebi na ta yawo saboda su Basma da suka yi ta tura 'yan uwa da abokan arziki. Sai ya zama na kowa na ƙoƙarin ɗora a shafinsa. Wasu idan sun gani sai su ɗauka, daga haka ya karaɗe wayoyin mutane. Yaro ya sha addu'o'i, yayin da 'yan mata da yawa suka koka da jin kishin ina ma daga jikinsu ya fita. Sultana da ke ƙasar Amerika ko har da kwanciya ciwo, dan har yanzu ciwon Ramadan yana nan zagaye da ita. Kawai dai babu yadda za ta yi ne tunda ya faɗa mata iyaka gaskiyarsa, shi baya ra'ayinta, ta yi haƙuri ta samu mai santa. Karo na farko, lokaci kuma na farko da Gimbiya Sa'ada ta kira waya ta sa aka haɗa ta da Rauda da ta farka a washe garin ranar. Ya jiki ta yi mata da fatan samun lafiya. Ita dai Rauda abin ma har hawaye ya saka ta. Ramadan da ke gefenta ya sa hannu yana share mata, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ɗansa da ke hannunsa yana ta barci ya kalla. Ya shafi leɓen yaron jaja yana faɗin, ba kuka zaki ba Fatina. Allah zaki gode a wannan gabar. Ni shaida ne ma ta jima da yin nadama abin da ta miki. Ta shanye a cikinta ne kawai saboda nauyin tunkararki. A yanzu kam ko da abin da ke faruwa da Lubuna a gidan miji ya isa ya tsorata ta. Da mamaki Rauda ta dube shi. Anti Lubuna kuma? Kai ya jinjina mata ba tare da ya kalle ta ba, ya ci gaba da wasa da sumar yaron. Eh, Lubuna. Tun satin da aka kai Lubuna gidan aurenta bata sake farin ciki ba. Ko Kuskure kaɗan sai mijin ya lakaɗa mata duka tare da ƙannansa. Ke hatta da uwan mijin ma ba ƙyale ta tai ba, ita ma dukanta take yi. Duk da dukiya irin ta gidan su Mansur, ƙiri-ƙiri suka sallami kaso 2 na masu aikinsu, aiki ya koma kan Lubuna. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fita hayyacinta saboda azaba. Aminatu, tun san da Lubuna ta kawo Mansur a matsayin miji a gare mu, na nuna ƙin amincewata, saboda na jima da jin labarin mahaifiyarsa ba ta zama da surukai. Haka ma ƙannansa ba su da isasshen tarbiyya. Amma sai ma ta ƙi saurare na, saboda Lubuna ta ce tana son sa. Aka ce ai ni ma da nake aure bata dace da ni ba, amma suka amsa. Da haka Lubuna za ta aure shi ko ina so ko bana so. To ga sakamako nan dai sun gani. Dan yanzu a dalilin duka da surukarta ta yi mata, ta yi barin cikin jikinta. Maimakon kuma Mansur ɗin ya ji tausayinta, sai ya maido ta gida har da takardar saki 3, wai yana zarginta da tarayya da direbansa. Ki ji fa sharri. Ko da na yi bincike sai na gane uwarsa ce duk ta tsara hakan. Kamar da yadda take koran matan 'ya'yanta, ita ma ta yi sanadin da za a kora ta. Sosai abin ya taɓa zuciyar Rauda, duk da zaluncin da Sulabuna suka dinga mata a baya. Da jingina kanta da kafaɗar Ramadan ɗin tana kallon bebinsa hawaye yana zubo mata. Shi ma rungume ta yi da hannunsa. Cikin son kore mata damuwa ta ce, Ustaza, da wa yaron nan yake kama? Da ni mana, ta ba shi amsa tana share hawaye. Ƙeyar ta yi ɗan dallare kaɗan. Son kanki ya yi yawa madan. Kowa ya ga Abdulhamid Ramadan Taura, ya san gida ya ɗauko. Mu fa jinin mu ƙarfi ne da shi yarinya. Murmushi ta mai ƙayatarwa da cewa, ni dai ban son cika baki. Da ma da fa ka ce yana kama ko bafi sai na yadda. Dariya yana sumbatar kumatunta, haka ma bebin ya sumbaci goshinsa. Baki ce komai akan sunan da na kira shi ba. Murmushi ta kuma yi mai ƙayatarwa da shafa kumatunsa, saboda shi ne ra'ayina shi ya sa nima. Wow, sweetheart, ina jin daɗi idan muka kasance akan tarayyar abu guda ɗaya. Idan duka yarana za su kasance da sunan Bafi ko Fa ko Anne ko Ma ko kai, ba zan taɓa baƙin ciki ba. Fata na dai Allah ya bani ikon sauke nauyinka da ke kaina, ka kuma zame min miji har a gidan aljanna. Allah ya raya Abdulhamid Ramadan Taura, ya albarkaci rayuwarsa, ya sa ya gadon kyawawan halin Bafi da Fa da kai kanka. Amin ya rabbi sweetheart, Allah ya miki albarka ya ƙara miki lafiya, ya sa nan da wata shekara mu sake dawowa leborum. Da sauri ta rufe masa baki ƙwalla na ciko mata ido. Wannan ai fatan tsiya ne. Dariya ya kyalkyale da shi yana ture hannunta. Me yana wani fatan tsiya a nan? Na san zaki iya Mrs. Taura. Haka suka kasance cikin nishaɗi har sai da Anti Zura ta zo ta kora shi ɗakinsa sannan. Sai da Rauda ta warke sosai aka fara shirye-shiryen taron suna, amma kowa dai ya san sunan yaron Abdulhamid. An yi wa Bafi takwara. Ramadan ya so a yi suna a Taura House, amma Bafi ya hana, ya ce a yi a gidan gwamnati kawai. Ba dan ya so ba dole hakan aka shirya. Taron suna ne da ya haɗa manyan mutanen ƙasar Naya lungu da saƙo, inda amarya jego da bebi suka ci kyau har suka gaji. Shi kansa angon jegon ya yi tsab da shi, kamar yana shirin yin sabon aure. An ci an sha kuma an yi bushasha, inda yaro ya sami kyaututtuka masu ban mamaki, wasu ma dan riya suka yi ba dan Allah ba, dan kawai wane ya yi kar a ce su ma ba su yi ba. Hatta Malam Dauda ba a bar shi a baya ba, ya haɗo kayansa na jego har da saitin robobin wanka, da sake-saken wanka na ice da ƙatuwar garwasa. Wannan abu ya sa an ta hana takaici duk da ba a wajen taron ya bayar ba, sai dai ita Rauda ta yi farin ciki ita da Ramadan. A zahiri taro ya tashi lafiya, sai dai a baɗini wasu sun iso wajen taron ransu da ƙulli. Ba kowa ba ne kuma sai su Alhaji Yara Gilas da ko an ta hana yanzu ba ta jin sirrinsu. Bayan taro ya tashi lafiya wajen ƙarfe 5 na yamma, a tsakanin gidan gwamnati zuwa Taura House aka buɗe motar Alhaji Hamid Taura wuta. Harbi ne irin na ƙwararren maharba, da ko a nesa suka harbo sai harsashin ya isa ga wanda suka hara ɗin. Sai dai idan Allah ya ƙaddara da kwanan mutum a gaba sai ya tsallake domin ikonsa. Tabbas masu harin sun yi nasarar kaiwa motar hari, sai dai basu taki sa'a ba, amma duk da haka ɓarnarsu ta shafi Taura House. Bayan kammala walima Alhaji Hamid Taura ya shiga mota shi da Anna da Siya Findo domin komawa gida. Sai dai kiran daɗin Aina ya riske su akan rikicewar jikin Adda Asma, gashi ya kira Gimbiya Su'ada bata amsa ba. Hakan ne yasa suna ɗan gota Government House Baffa da Anna suka fita daga motar, suka shiga wata har da Yafindo. Ina kuma da ke fama da kafa tun kafin su tafi wajen walimar, dama dan ta dage ne Baffa ya ce su wuce da ita gida. Kasancewar motar da su Munira ke ciki suka amsa, sai ita Munira ta dawo wajen Inna. Su kuma su Alhaji Yara Gilas ba su san da wannan canjin ba, suka sanar ma yaransu tawowar su Baffi da sanar musu da motar da yake ciki su shirya. Idan Ubangiji bai kaddara mutuwarka a hannun maƙiyi ba, komai wahalar mai wahala, sai dai ya dawoma cikin wahalar farautar da zafin rana da ɗacin zuciya, amma babu nasara. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu. A take a wajen Allah ya wa Inna rasuwa, dan sai gawarta aka nufa da ita asibiti. Direba da Munira ne kawai ke numfashi.
Shi ma direban ko mintuna 5 ba su cika ba ya rasu. Karaɗewar wannan hari da aka kai wa Alhaji Hamid Taura cikin ƙanƙanin lokaci ya sa ko zama ba su yi ba a gidan Adda Asma da ke cikin mawuyacin hali ita ma suka taho. Haka ma Rauda da Ramadan da Anti Zuhura duk sun rikice a gidan gwamnati. Don kuwa babu abin da kake gani a yanzu a kowane kafafen TV sai harin da aka kai wa Alhaji Hamid Taura. Amma abin ya ba mutane mamaki, kamar yadda 'yan jarida ke faman shelantawa babu shi a motar, duk da kuwa daga gidan gwamnati kowa ya ga ya shiga motar, har shugaban ƙasa ma ya masa rakiya. Za mu iya cewa a wannan dare gaba ɗaya Naya a hargitse take, dan ba a samu damar binne gawar Inna ba saboda jami'an tsaro sun riƙe. Kuka da take tana ambatan su ɗan azzalumai ne, dama sun ce sai sun kashe mu. Me ya musu? Me kai musu kai ma mijina? Na tsane su, da a ce sun samu nasara akan Baffi yau da da kaina zan kashe su. Amma ko yanzu kar ka ƙyale su ya Ramadan. Na roƙe ka kar ka bar su su ma su dukansu. Kalaman Rauda sun girgiza Ramadan, da haka ya tsare ta ta sanar masa su waye, me ta sani, me take ɓoye musu. Shin tun sada ta kare wa Baffa hari ya tabbata ta san wani abu? Cikin kuka ta shiga girgiza masa kanta. Wallahi ban san komai ba, ban san komai a sannan ba ya Ramadan. Sannan ban san su wane ne ba. Na yi hakan ne saboda shi ma ya taimaki wani tsoho da ya fi shi shekaru a filin Idi. Amma ba dan na san shi ba, ba dan na san komai daga gare shi ba. Sai dai zan faɗa maka abin da na sani ni ma, amma wallahi ka yarda da ni. Ban yarda da aurenka saboda su ba. Na yi ne kawai don na yi wa mahaifina biyayya da guje ma mahaifiyata tsinuwa daga gwaggo, don ta ce za ta tsine mata idan har ban yarda na aure ka ba. Tsafta zayyane masa komai da ta sani na hirar sa'an ta Hanna da ta ji, har zuwa aika Baffa takarda da batun canza drinks ɗin shi da ake kawowa cikin gidan. Ya daɗe da bincike akan ta game da drinks ɗin saboda yadda kuɗi ke yawan fita a account ɗinta, wanda duk watan duniya ake saka mata kasan kuɗi na Taura family da ake bawa kowa. Bai mata magana ba ya shiga bincike akan son sanin me take da kuɗi. Cikin ikon Allah kuwa ya azamar ganowa saboda kamfanin da take aika wa kuɗin, kuma ta hanyar su ne gane ana kawo drinks gidan. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sa aka yi masa bincike akan waɗanda take canzawa da kuma wanda take sakawar. An gano wanda take cirewa wasunsu akwai guba a ciki da take shiga jiki a hankali, wanda take canzawar kuma lafiyarsu ƙalau. Don a sannan ya san Rauda ta san wani abu, shi yasa ko da suka samu rubutunta ya zama irin wanda aka aika musu wasiƙa da shi, bai tada hankalinsa ba. Burinsa kawai ya san asalin tushe da mafari, yau kuma ta zayyane masa komai. Kyakkyawar runguma ya mata yana mai sanya mata tarin albarka. Sai dai hakan ba zai hana shi kafa kwamitin bincike ba domin tabbatarwa. Ba dan bai yarda da ita ba, sai dan haka dokar shari'a take. Shaidar ta kaɗai ba za ta wadatar ba, dole sai da wasu shaidun, musamman ma da su tsohon shugaban ƙasa suka zama manyan ƙusoshi a ƙasar. Dama Dr. Ngozi da ke hannun security a gidan ta tabbatar musu ita ba laifinta ba ne. Sa ta aka yi ta halaka Rauda da jaririnta, in ba haka ba ita ma za a halaka kaf family ɗinta. Washe gari. Washe gari aka jana'izar Inna da direba aka kai su gidansu na gaskiya. Ciki kuwa har da shugaban ƙasa Ramadan da ya je har makabarta. Bayan sun baro makabarta kuma ya wuce duba jikin Munira wadda bata san inda hankalinta yake ba. Sosai ta canza kamanni, saboda yadda mota ta kife ta riƙa dungura da su akan titi, ga harbin da ta samu har biyu a kafa, ɗaya kuma a ƙugunta. Cike da damuwa da tausayin ‘yar uwar ta sai koma gida. Sosai a wannan karan masu Alhaji Yaro Gilas suka yi bakin ciki na rashin nasara. Har zukatansu na sanar musu lallai Alhaji Hamid Taura yana tsafi. Shi yasa dukkanin harin da suke kai masa sai ya kauce masa. A ce wasu to ai idan ya san wata bai san wata ba. Suna kusan sahun farko na zuwa yin jaje da ta'aziyya Taura House. Sun kuma ji har gidan gwamnati shi ma Ramadan sun masa, dan ana gama jana'iza ya koma gida. Ran da aka yi addu'ar uku a ranar Rauda ta koma gidan gwamnati tare da sabuwar mai kula da ita. Dama Anna na ta faɗin zuwanta tun ranar da aka yi rasuwar. A cewarta tana riƙe da laɓuɓun yaro, yawo ba nasu ba ne. Duk da ba wankan jego take irin na mutanen da ba, tana samun kulawa sosai, dan babu ɗaga ƙafa Hajiya Mama ta riƙa mata wankan towel. Yanzu ma ko da suka da haka ta riƙa kula da ita da kyau ita da Abdul. Dan Ramadan ya hana a ɓoye masa suna. Wasu suna kiran shi da Abdul, wasu su ce Abdulhamid. Shi dai baffinsa yake kiransa. Ita ma kuma takan ce baffi wani lokacin ko ta ce babban mutum. A haka kwanakin jegonsa suka shuɗe, duk da dai wajen da aka yi mata CS ya warke sarai alhamdulillah. Ga gyara da take samu na musamman. Duk wanda ya ga Rauda dole ne ya sake kallo. Da haihuwa ta sa ta ƙara buɗewa, ta zama wata babban mace da zaka iya bata shekaru 29 ba wai 19 ba. Shi kan shigo nata haƙuri kawai yake da juriyar ɗauke kai. Amma idan har ya samu damar ritsa ta a ɗaki su kaɗai, yana ɗan rage zafi, duk da irin roƙon da za ta masa baya sauraron ta. Dama Anti Zahara ce take saka musu ido. Ita Hajiya Mama akwai kunyar surukata. Shi kansa baya yi idan tana kusa. Ana saura kwana 3 sai 40 Anna ta sanar masa ya kamata Rauda ta je hutawa. Ta kuma je Bina masarauta duk ta yi musu kwana bibbiyu.
Fuska sosai ya tsuke kamar yana gabanta. Sai da ya ji ta sake maimaita masa sannan ya magana cikin cewa. Amma Anna, dan Allah, ka ga Ramadan. Ni fa ban ce tilas ba. Ina dai tunatar da kai ne abin da ya dace. Kai yanzu kana ganin ya kamata a ce har yanzu matarka bata taɓa taka ta gaishe da mai martaba ba? Sannan tun da aka yi bikinta bata taɓa zuwa gaida mahaifinta ba? Na san dole a muku uzuri saboda yanayin da kuke a yanzu. Amma ba shi ke nuna ba za ku je a yi zumunci ba. Ko dan kaga tana haƙuri tana shanye komai ba tare da ta musanta maka ba. Ajiya zuciya ya ɗan sauke, dan ya san tabbas magana Anna gaskiya ce, Rauda na da matuƙar haƙuri. Kamar kuma hana ta zuwa gaida mahaifinta tauye ta ne yayi, tunda ta sha nuna tana son hakan, duk da bata taɓa tunkararsa ba. Da wannan shawara ta Anna ya shirya wa Rauda tafiya cikin kwanaki 2. Za ta yi tafiya ne bisa rakiyar Hajiya Mama da tawagar security. Ko ba komai hakan ma ai ya taimaka mata, tunda tana son zuwa. Hutawa suka fara zuwa, inda Malam Dauda ya rikice ya rasa inda zai tsoma ransa dan daɗi. Haka ma babu Nafi da Inna da sauran yaran gida. Amarya ma ba a batta a baya ba, ta ce dole ne ta tarbi First Lady, ko don ta bakanta ran Larai abokiyar hamayyarta. Aiko kamar yadda ta shirya kunna Larai ɗin, ta ko kunna ta, har ta kasa riƙe bakin cikinta ta riƙa sakin magana da aibanta Rauda har ma da Asabe. Uban gayya Malam Dauda ko da yake kwakuma da Abdul, babu wani jan lokaci ya sauke mata marika, tare da tabbatar mata yau tata ta ƙare a gidan, ta je ya sake ta. Dan ya rantse duk wanda ya nuna baya son mai sunan Inna Rauda, to shi ma ba zai taɓa son sa ba. Domin Rauda dai fara haihuwa ce. Da farko Larai ta ɗauki abin da wasa, sai da Inna ta ce idan ba za ta tafi ba ya ƙara mata guda. Nan fa Rauda da Anti Zulfa suka shiga ba da haƙuri, yayin da Hajiya Mama ko a jikinta. Take a nan ma ta kira Asabe ta guntsa mata. Ba wani daɗi Asaben ta ji ba, dan a ce wata saki ko da kai ne ka nema ba shi da daɗi. Sosai makwabta suka shigo suka gaida First Lady, dan ma wasu tsoron security da ke zagaye da gidan Malam Dauda ya hana su. Washe gari da safe ta je har gidan hakimi ta yi gaisuwa tare da yi masa godiya. Shi ko ya amshi Abdul yana ta sanya masa albarka, shi da sauran 'yan fadarsa da matansa. Sun biyo ta supermarket ɗin Malam Dauda da Rauda ta ji har kwalla ta cika mata ido. Dan babu abin da za ta ce da Bafi sai addu'a. Da za su ta waji ta yi kamar kar ta baro garinta. Malam Dauda ya shirya tsaraba mai yawa, wai din na Abdul ne. Ita Rauda abin ma dariya ya bata. Yaushe Abdul ɗin ya zo duniya da har zai fara shan kayan zaƙin nan da na ciye-ciye? Da ta ce ya rage sai ya ce bai yadda ba. Ita ma Inna ba a batta a baya ba. Ta ba Rauda tsaraba da kayan sirrinsu na tsofaffi mai kyau, dan dama ta tanada tun da Raudan ta haihu. Dan ko a lokacin suna ma ta je mata da wasu. Daga hutawa Bina suka nufa cikin masarauta. To a nan dai kam daga mai martaba ta samu tarba ta ƙwarai. Fulani ce dai kadaran kadahan. Dan ko Abdul ɗinkin cewa ta yi a bata shi. Sai da Anti Zura ta ɗauka da kanta ta bata ta ce ta sanya mishi albarka. Sai kuma duk ta ji kunya ta kama ta. Mai martaba kan a can aka baro masa Abdul. Ba da musu da shi ba sai da ya fara ƙananun kukan yunwa. A nan ɗin ma dai 19 ta arziki mai martaba da sauran matan sarki suka ba Rauda. Dan Ramadan yana girmama su shi dai. Babu ruwansa da wani aƙida da ke tsakanin iyayen nasa. Ganin sun zo harbi na ta kira Ramadan ta roƙe shi zuwa gidan Anta Halima. Bai hana ta ba, dan tun farko ma da ya san Anta Halima a Bina take, ita ma da kwana biyun aka yi mata. Sai dai gaskiya a matsayi yake da matarsa, burinsa kawai ta dawo. Allah sarki Rauda, bayan wuya sai daɗi, kuma haƙuri mai tadda rabo. Masu saurare, labari dai yana ta tahowa gangara. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.